Already dai ga shi dai a aikace dai. Practically. Yawwa, ka gani? Yawwa. Yawwa. Already dai ka ga yanzu ga shi riga za ta tashi in Allah ya yarda yanda muke buƙatar ta. Ka gani 17 and a half.
Ta yi 17 and a half.
Yawwa, to sai ciki shi ma wajen waist. Ga shi nan ka ga shi ma 14 and a half ne ga shi. Ya ma ɗan gota. To haka dai wannan shine measurement.
Wannan shine measurement.
Yawwa. Sai nan ma za mu ɗan ƙara. Yawwa, ka ga rigar nan da naka naka. Ɗaya ya fi ɗaya. Shi kenan. Sai kuma yanzu yanda za mu ɗora ƙasar riga.
Yanzu yanda za a ɗora ƙasar riga.
Ƙasar riga, yawwa. Sai ku nuna shi kuma. Yawwa, yanzu sai yanda za mu ɗora ƙasar riga.
Yanzu saura ƙasar riga kuma.
Ƙasar riga yanda za mu ɗora. Ana so dai mutum komai ya zama na seti dai. Yanda in ka ɗora riganka ba zai zo ya baka.
Zai bayar da yanda ake buƙata kenan.
Yawwa. Saka shi kamar haka shine za mu buɗe mu yage wajen zip. Wannan kenan. To, misali ga ƙasar riga na farko kenan. Wannan ba normal wanda suka saba gani ba ne. Wannan already muna kiran shi paralyze kenan.
Ok, wannan shi ake kira paralyze.
Eh, mai paralyze kenan.
Ikon Allah.
Gaba da baya mai
Wato paralyze banda ma na cuta akwai na ɗinki kenan.
Ɗinki, yauwa, eh, to wannan gashi nan, paralyze shi ma amma na baya.
Na baya.
Yauwa, to dan akwai na gefe.
Akwai na gefe, eh.
Yauwa, to already wannan dai shine na bayan kenan. Yanda to bayan wannan, ba iya wannan na baya ne zai tashi. Already akwai na gaba. Shi ma gashi. Gashi wannan shine rope ɗin gaba.
Rope ɗin gaba.
To wannan kuma na baya saboda sakamakon style. Gashi wannan daban yake. Shi ma suka tsaya za su ga yanda abin zai kasance in an haɗa ta. To misali, yanzu gashi, zan za su fuskanta nan ya fi nan tsayi. Nan ya fi nan tsayi, eh.
Ya fi nan tsayi.
Eh, ya fi nan tsayi. Nan already gashi 19 ne and a half.
Okay.
Eh, 19 and a half, eh. Nan kuma gashi nan 15 ne.
Nan 15 ne.
Kaga ai da bambanci.
Da bambanci. Wancan 19 and a half, nan kuma 15 ne.
Yawwa, to alhamdulillah.
Akwai bambanci.
Misali, shi kuma na gaban duka ya danganta da yanayin mutum yanda yake son ya cire kayan shi. Already dai wannan gashi nan tsayinsa duka bai wuce 8 and a half haka ɗin nan ba. Gashi kamar yadda kuke gani.
8 da rabi kenan.
Eh, 8 da rabi. Kan ka ɗinka shi amma za ka iya ɗaukan shi 9, 9 da rabi.
9, eh.
In ka gama ɗinka shi da abin da za ka rage nan da abin da zai ɗinka na nan zai baka haka, gashi nan 8 and a half dai gashi kamar yadda kuke gani. So already za ka ɗauko wannan inda ya fi tsayi wajen 19 ɗin. Already nan kenan. Gashi za ka kifa shi haka. Ko?
Eh.
Yawwa. Misali, yawwa, to sai ka ɗoro shi haka kamar yadda za su gani ɗin. Aha, gashi haka ba?
Eh.
Kamar haka, to sai ka ɗauko wannan shi ƙaramin na gaban kenan.
Ƙaramin na gaban kenan.
Wancan baya ne.
Wannan baya ne, wannan kuma shine na gaba.
Eh, wanda a daban-daban suka zo.
Eh.
Already za su duba kamar haka. Za su ɗora. To wannan shi already za a ɗoro shi daga nan gurin kenan. Inda ya zama na mahaɗar riga na gefe.
Mahaɗar riga ta gefe.
Wajen waist. Misali za a yi haka. Gashi nan yana kan asalin na baya. Yawwa, to misali shine za a ɗauko shi haka. A ɗora. To shine za a yi kamar ɗan plinting ake cewa ko? Plinting sai a saita nan tsakiya kenan. Yawwa. Ga abun kamar haka. Yawwa, ka ga ba? Gashi ko?
Ok.
Ya ba da wannan.
Ya ba da.
Gashi nan wannan alama za a ɗan yi tattara.
Eh, tattara
ya danganta da tattara plinting ɗin da za a yi. Wani ma baya kai haka girma. To, domin yi ɗaya kenan, to sai ka ƙara yin na nan fannin shi ma.
Za a ƙara yin wannan.
Za ka ƙara sai su zamana guda biyu.
Yawwa.
Plinting guda biyu kenan.
Plinting zai zama.
Akwai gabas misali, akwai wanda zai kalli yamma.
Zai kalli
yanayin yadda mutum da yake zaune a wannan
ɗinsa. A wajen inda kake aikin naka.
Yawwa, to bayan mun yi wannan, sai ka duba nan gurin.